Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 170, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Kilan Wilberforce, kwamanda mai tauraruwa har guda biyu, ya ƙaraso gaban Ahmad ya gabatar da kansa. Kilan Wilberforce, kamar yadda ka ji yaronka ya gaya maka, na zo ne neman mutane na Kwamanda Sileni da Diban da suke tare da shi. Me ka sani a game da labarinsu? Har Kilan ya buɗe baki zai magana sai Ahmad ya ɗaga masa hannu. Dakata, akwai wasu mutane biyun ma da nake nema. Ɗaya ɗan uwan aikinka ne, ina kyautata zaton za ka san shi, Kisa Wilberforce. Yana daga cikin mutanen da aka haɗa ni da su a lokacin da zan baro babban birnin Wilberforce. Ɗayan kuma ɗan ƙabilar Bayajidda ne, Nura Bayajidda. Idan zan iya tunawa, kamar akwai wata takarda da na gani kun kafe a ƙofar shigowa wannan gari, kuna neman 'yan ƙabilar Bayajidda. Ina kyautata zaton shi ma yana hannunku. Me zai hana dukkanin waɗannan mutanen da na lissafa ba za ka fito min da su ba? In ya so, duk mu daina ɓata juna lokaci. Haha, lalle ranka ya daɗe, ka kula kenan da takardar da muka saksaka. Ba ma a ƙofar garin nan kaɗai ba, muna neman mutane tabbas 'yan ƙabilar Bayajidda. Ba ni da damar da zan bayyana maka abubuwan da muke so mu da su. Wataƙila za ka iya fahimta ta. Ka san al'amari ne na sirri a cikin wannan ƙungiya tamu. Ni ma ba ni da ikon sanin cikakken abubuwan da yake faruwa. Saboda haka dai ina roƙonka, idan dai har akwai wasu mutanen da ka sani, musamman a garinka na Tiriba da sashinka, za ka iya taimakawa ka turo min su. Tabbas zan yi iyakacin ƙoƙarina na ga cewa duk wani abu da kake nema a harkokinka, ni ma na taimaka maka da shi. Jin cewa ƙiri-ƙiri kwamandan yana ƙoƙarin ya canza maganar da suke yi, sai kawai fuskar Ahmad ta fara yin duhu. Ya san sarai halin waɗannan mutane, hasali ma har yanzu a kufule yake da su. Akwai tsananin ƙiyayya tsakaninsa da wannan rundunar ta King's Legion, duba ga yanayin abubuwan da suka yi masa. To amma dai danne zuciyarsa yi. Baka amsa min tambayata ba. Bayani nake so na ji daga gare ka, ba wai zuwa ne na baka labarin ƙabilar Bayajidda ba. Kwamandan ya ɗan yi jim kamar bai fahimci mai Ahmad yake so ya ce ba. To amma dai daga ƙarshe gyaɗa kai. Tabbas kamar yadda ɗaya daga cikin ma'aikata na ya gaya maka, ba mu da cikakken labari akan Kwamanda Sileni. Ya dai shigo cikin wannan gari, kuma tunda muna kula da dukkanin abubuwan da yake faruwa a garin, ba za mu rasa sanin shigowarsa ba. Amma kuma dai ina ma kyautata zaton sun daɗe da fita, domin dai abubuwan da suke nema wataƙila ba su samu ba a cikin wannan gari. Shi kuma batu da kai na Nura Bayajidda da Kisa Wilberforce, shi dai Nura Bayajidda ban san wane ne shi ba. Tunda ka san shi, ka ga kenan ba za ka rasa sanin wasu 'yan ƙabilar Bayajidda ba. Shi sa ne maka waccan tambaya na kuma nemi buƙata a wajenka cewa idan ka san sa ka turo min. Batu kuma da kake na Kwamanda Kisa, tabbas abokin aikina ne, kuma iya sani na kai ma ya kamata na tambaya yana ina. Domin dai idan zan iya tunawa, shugabanmu babban sarki Arion shi ne da kansa ya haɗa ka da Kwamanda Kisa domin dai ya kare ka saboda yanayi na hanya da arnan daji. Ta yaya yanzu za ka zo kana tambaya ta yana ina? Ni ne ya kamata na san yana ina ko kuma kai ne ya kamata ka san yana ina? Ɗan uwana Yarima Abalu ya zo wannan gari ko bai zo ba? Duk da yanayin izzarsa bai ɗauki wani abu ba, to amma dai Ahmad yana ji a jikinsa cewa tabbas waɗannan mutanen da suke gabansa sun san wani abu ba su gaya masa ba. Kuma akwai ma matuƙar yiwuwar suna da alaƙa da waccan wasiƙa da Yarima Abalin ya tura masa, yana neman ko dai ya abin da yake so ko kuma ya kashe su Kwamanda Sileni. Kaga kenan.
Akwai matuƙar yiwuwar dukkaninsu ma bakinsu ɗaya, shi ma wannan da yake gabansa ya san duk abin da yake faruwa. Rabona da ganin Yarima Abalu shekarun da yawa. Ka san yanayin aikin namu, idan aka ɗauke ka aka tura ka wani garin sai ka daɗe baka koma babban birnin Wilberforce ba. Kuma ka ga dai da darajarsa sai in ɗauki lokaci mai yawa ko da ku a babban birnin nake ba tare da na samu damar ganinsa ba. Kuma ka ga Yarima Abalu ba wai ƙaramin mutum ba ne da za a ɗauke shi a tura shi can kan iyaka a ce an ba shi wani ƙauye ya je ya amfani da shi. Shi sa gaskiya ina kyautata ma ni rabona da na gan shi an tafi shekara 10. Jin maganganunsa na ƙarshe nan take fuskar A'i ta yi duhu dindim, sinadari baƙi ƙirin wanda yake da danƙo na ruwa ya fara balbali a kan tafin hannunta. Takawa ta fara yi ɗaiɗai tana tunkara inda kwamanda yake, amma kafin ma ta ƙarasa aƙalla sama da mutum 10 sun kewaye ta. Har yanzu dai Ahmad bai ba da umarni ba, shi ma kwamandan da yake gabansa murmushi kawai ya ci gaba da yi. Kai ka ce ya daɗe da raina Ahmad kuma yana ganin bai ma kai matsayin da zai ɗaga takobinsa ba ya fuskance shi. Ahmad ya ɗan ɗauki daƙiƙu bai ce komai ba, fuskarsa bata canza ba. Sai ka yi mamaki ma ya ma ji abin da kwamandan ya faɗa ko bai ji ba. Shi ko kwamandan amfani da wannan damar ya ɗan juya gefe ya kalli inda A'i take towa, amma mutanensa suka tare ta. Sannan ya juyo ya kalli Ahmad ya fara magana ƙasa-ƙasa kamar yana so ya wa Ahmad raɗa, to amma kuma muryarsa tana da ƙarar da kusan kowa ma yana jin abin da yake cewa. Ka fa san dokokin gidan Wilberforce ranka ya daɗe. Ka san yanayin yadda babban sarki yake ba wa ƙungiyarmu ta King's Legion muhimmanci. Ka zo ka sa mutane 'yan ƙauye wanda ba su san ya duniya take ciki ba suna kai hari kan mutanen babban sarki Arion. Yanzu ba ka ganin idan wasu suka gani dariya za su yi? Ni fa ina ma mai baka shawara dukkanin 'yan ƙauyen nan da ka taho da su. Ya ɗan yi shiru ya kalli Ai sannan ya kalli deban da suke bayan Ahmad. Dole ne ka sadaukar da rayuwarsu a kan idon duniya, idon kowa, ka fito da su ka sare kansu da kanka. Tukun sannan ka rubuta takarda ta ba da haƙuri a tura wa babban sarki Arion. Ka san halin da kake ciki. Ragowar 'yan uwanka idonsu a kanka yake. Yanzu ba za su iya amfani da wannan damar ba kana gani su sake cutar da kai. Me zai hana ba za ka dinga jin maganganu ba? Daidai lokacin da Ahmad yake ƙoƙarin miƙa hannu ya zare takobin da take bayansa, kawai sai yanayin izzarsa ya ɗauko alamun taku daga cikin wannan ƙatoton gida. Ba jimawa sautin takun ya fito, sannan a hankali siffar wani saurayi ta fito daga cikin gidan. Ba kowa ba ne ba illa Yarima Abalu. Daga bayansa ɗaya daga cikin mutane uku ne da Ahmad ya fafata da su a wancan yaƙin da aka yi. Wannan saurayin mai suna Nura Bayajidda yana tafiya yana ɗan risinawa kai ka ce takewa Yarima Abalin baya yake. Ahmad kawai sai ya ji hannunsa yana ƙaiƙayi. Dole yau idan bai yi hukunci ba hankalinsa ma ba zai taɓa kwanciya ba a duniya. A wani ɓangaren kuma jin daɗi yake yi a cikin ransa domin dai yana jin cewa a daidai wannan lokaci ya riga ya gano inda su Kwamanda Sulaini suke. Yawonsa da lalubansa ya zo ƙarshe. Ko masu kwamandan suna da rai ko ba su da rai, tabbas dai a daidai wannan rana a yau zai lalubo su. Haha, ɗan uwana, ɗan uwana, yaushe rabon da mu gana? ‘Yan wannan watanni da ba mu haɗu ba, har ka ƙara tsayi ka ƙara kwarjini. Ha? Kaga kafaɗarka ma ƙara cikowa te. Lalle wannan ƙauye ya karɓe ka. To idan haka yanayin gefen teku yake da armashi, me zai hana ni ma ba zan zuwa ɗan gina min gida ba, ko na dinga zuwa ina shaƙatawa? Yarima Abalu ne ya ƙaraso kai tsaye inda Ahmad yake. Bai kuma tsaya ba sai da ya ɗaga hannu ya dafa kafaɗarsa.
Sannu da zuwa, ina maka barka da zuwa wannan gari, kuma tabbas na ji daɗin ganinka. Kai, da baka zo ba ma akwai matuƙar yiwuwar ni da kaina zan taka inda kake domin daina gode maka. Kamar Yariman ya lura cewa Ahmad gab yake da ya damƙi hannunsa ya kuma kautar da shi daga saitin kafaɗarsa, sai ya daina taɓa kafaɗar ta Ahmad ya kuma ɗan ja da baya, amma kuma da yanzu dariya yake yana murmushi. Ni na san cewa kai mutum ne wanda kake da jinin Wilberforce, kuma dukkanin wani jinin Wilberforce komai ƙasƙancinsa yana da ƙwaƙwalwa ko da kuwa ba ta da girma. Na san za ka yanke shawarar da ta dace. Lokacin da aka kawo min takarda cewa ga abin da ka yi, sai na ji farin ciki ya cika raina. Ni na san ƙanina ba zai bani kunya ba. Ha, kwamanda, ba ka ganin cewa ƙanina ya abin da ya dace? Me yasa za ku tsaya a nan kuna ɓata masa lokaci ba ku gayyato shi ciki ya shigo ba tun ɗazu har sai da kuka sa na taso da kaina? Ga duka alamu Yarima Abalu yana son ya ta surutu. To amma kuma a cikin maganganunsa akwai abubuwa da dama da suka ja hankalin Ahmad. Me ya faru? Wane saƙo aka kawo wa ƙanin nasa? Shin wani abin ya faru ne a birnin Tiriba bayan fitowarsa? To amma hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ya riga ya bayar da umarnin idan tari ne ya faru wanda yake da alaƙa da halin da yake ciki tsakaninsa da 'yan uwansa, to a marmaza a turo masa saƙo. Babu yadda za a ce alƙali ya yi mantuwa ko kuma bai turo masa saƙon ba. Kai ba ma wannan ba. Ko jiya jiyan nan kafin su shigo cikin wannan garin sai da ya tura saƙo ya kuma ji komai lafiya. Me kake so ka ce? Ahmad ya tambaye shi. Sai yanzu ne Yariman ya ɗan dakata da ya murmushi ya kuma ɗaga kai ya kalli Ahmad yana haɗe gya. Me nake so na ce? A'a, ban gane ba. Kana nufin abin da ya faru ba abu ba ne ba wanda ya kamata na ji daɗi a raina? Ko babu komai hakan ya taƙaita duk wani saɓani da za a samu a tsakanin 'yan uwa. Menene ya faru? Ahmad ya sake maimaita masa tambayarsa ɗaya bayan ɗaya. Yarima Abalin kasake ya yi, har ma da yin ɗan tagumi yana sosa gefen goshinsa kamar ya kasa fahimta abin da Ahmad ɗin yake cewa. Bayan ɗan lokaci ya zura hannu gefen jakar tsafinsa ya laluba ya laluba, can ya lalubo wata takarda ya zaro ta. A daidai takardar za ka tarar cewa a lankwashe take a kuma cikin ambulan wadda aka rigaya aka sa mata tambari na gidan Wilberforce, to amma kuma tambarin ta na an buɗe shi, alamun dai an zaro takarda an kuma karanta ta. Bai ma zaro takarda da kansa ba, miƙa wa Ahmadi. Ahmad ya karɓi takarda a natse ya kuma zaro ya karanta. Tawagar Wilberforce wadda aka turo tun daga babban majalisar babban sarki Arion domin dai ta zo ta duba ci gaban da aka samu a garin da aka ba wa Yarima Ahmad, garin Tiriba. Sun ƙarasa garin, sun yi bincike daidai da wanda aka ba su su yi. A ƙarshe kuma sun samu tabbaci cewa garin bai samu wani ci gaba ba, hasali ma sai ƙunci na rayuwa da mutanen garin suka ƙara samu da kuma ƙwace musu dukiya da sunan haraji da Yarima Ahmad yake yi. Ya ƙwace mutanen garin dukiya da yawa da sunan kasuwanci, ya kuma takura wa ma'abota izza na garin don dole sun fare masa gine-gine. Duk dai wai don idan an zo duba gari a ce ya yi ƙoƙari, har ma kuma a bashi lambar yabo. Daga ƙarshe dai wannan tawaga sun yanke shawarar Yarima Ahmad ba zai iya gina wannan gari na Tiriba ba. Suna kuma ba wa babban sarki shawara da bakin babban majalisar Wilberforce cewa a ƙwace wannan gari na Tiriba, sannan kuma a ɗauko Yarima Ahmad a dawo da shi cikin babban birnin Wilberforce fada, inda zai ci gaba da yi wa babban wansa biyayya. Ba don komai ba saboda dai a ceci rayuwarsa kada ya faɗa wata mummunar hanya wadda daga ƙarshe zai zamanto cewa an rasa shi. Wannan shine abin da wannan wasiƙa ta ƙunsa. Gabaki ɗaya cikin wasiƙar babu wani bayani na suwaye suka ci, Daɗin daɗa kuma babu bayani akan sun gamu da shi Ahmad ɗin ko ba su gamu da shi ba. Yanayin yadda aka rubuta wasiƙa, kai ka ce kawai zuwa suka yi suka leƙa garin, sannan kuma ba tare da sun tambayi kowa ba kawai suka juya suka fice. Ahmad ma yana ji a jikinsa kamar ma abin da suka yi kenan. Domin dai idan ma hakan suka yi, to sai dai idan sun shiga ne ta basaja ba tare da sun bayyana kansu ba. Babu ta yadda za a ce sun shigo a sunan gidan Wilberforce labari bai zo wa Ahmad ba ko kuma alƙali. Tun da farko dai Ahmad ba shi da cikakken masaniya akan wane ne ya kawo shawara a zo a duba shi cikin wata 6. Dama dai tuntuni Ahmad yake ta jin kokwanto da rashin kwanciyar hankali a cikin ransa. Ba don komai ba, wata 6n da aka ce za a duba shi ya wuce. Yawanci idan gidan Wilberforce suka ce za su yi abu, to kafin ma lokacin ya zo tuni sun riga sun gama kawo mutanensu wajen. Har wata 6n sun zo sun wuce, Ahmad ya yi duk wani shiri ya kuma zauna zaman jiransu. Amma sai da ya gaji da jira ya ci gaba da harkokinsa, yanzu gashi ya sake fitowa. Har yanzu babu labarin zuwansu. Har ma dai ana tunanin daga zarar ya fito idan sun zo a masa waya a tura masa saƙon Arid ya koma da sauri domin dai ya je ya ga abin da za a yi. To amma a halin yanzu wannan wasiƙar ta bayyana masa zahirin abubuwan da suka faru. Kuma babban sarki Arian ɗin ne ya turo ko ba shi ba ne ya turo, to tabbas an haɗa munafunci tsakanin yayansa Ikenga da kuma mutanen da suke cikin majalisar Wilberforce ɗin. Sun zo sun haɗa wata kutun gwila a cikin garin, an juya labarin gabaki ɗayansa, ba ma a ba shi dama ko da dai da ƙwayar zarra ne ya nuna irin ƙoƙarin da ya ba. Wani fushi ne ya fara tafasa a cikin zuciyar Ahmad. A daidai wannan lokaci ji yake yi zai ma iya fito na fito da ita kanta majalisar Wilberforce ɗin akan wannan magana. Idan dai har suka ce ƙa'idar da suka sa za su karya ta da kansu, aikin da aka bashi ne ya gina garin, za kuma a zo a duba a yi adalci. Idan dai har suka karya wannan ƙa'idar da kansu, to tabbas Ahmad ba zai ji kunya karya duk wata ƙa'ida da za su kawo ba nan gaba. Kada kai fushi, kada kai fushi ɗan uwa. Wani hanin sai ka ga baiwa ne. Yanzu kai ka san irin masifar da za ta faru da ka ci gaba da zama a wannan garin. Yanzu ka ɗauka mutane wanda suke maƙiyan jininmu sai suka yanke shawara su je su bi cikin dare su sare ma kai. Kai ka san mahaifinmu ba zai yadda ba. Idan a dalilin sare ɗan ƙaramin kanka ya zamanto cewa an zo an shiga yaƙi, aka zo aka asarar dubunnan rayuka, baka ganin wannan masifa ce? Kuma ni ina ji a jikina idan ka ci gaba da zama a wannan garin abin da zai faru kenan, ba za a rasa wani da zai je ya sare ma kai ba. Saboda haka yanzu me zai hana yadda ka riga ka fito ɗin nan ba za ka bi ni ba salin alin mu taka da ni da kai mu koma babban birnin Wilberforce. Idan ma kana jin tsoron me mahaifinmu zai faɗa, ni zan masa bayani, zan gaya masa duk abin da ya faru, zan kuma nuna masa wannan takardar da komai da komai da shawarar da 'yan majalisa suka yanke. Kaga kenan ba ma ka da wata fargaba. Ka shiga gidanka a babban birnin Wilberforce, yana nan nasa bayan ka sun share ma, kai rayuwarka salin alin. Amma batun wai wani ka ce ka wani fito wannan waje ba abu ba ne ba da zai bai ma yi kama da kai ba ɗan uwa. Ka fahimci inda nake dosa. Duk da yake maganganunsa cike suke da rashin kunya, to amma Ahmad ya samu ya danne zuciyarsa ya kuma fahimci abu guda ɗaya. A taƙaice dai babban sarki Arion bai san da wannan wasiƙa ba. 'Yan majalisar ne suka rubuta ta. Eh tabbas ba wanda ya isa amfani da tambarin babban sarki Arion ba 'yan majalisar ba. Su ma kuma sai da yardarsa. To amma akwai yiwuwar su jujjuya zancen, su ƙaƙƙara ƙarairayi yadda za su samu su karɓi tambarin su kuma zo su buga stamfin. Amma dai daga wannan bayanai da ɗan uwan nasu ya akwai matuƙar yiwuwar mahaifin nasu bai san takamaimai menene ya faru ba da kuma abin da yake cikin wannan wasiƙa. Da ya sani da ɗan uwan nasa ba zai fara zancen ya je ya nuna masa wasiƙar ba. Ahmad bai nuna wani abu ba akan fuskarsa, balantana ma ya ankarar da ɗan uwan nasa cewa ya faɗi wani abu da bai kamata ya faɗa ba. Ina ganin kafin ka yanke shawara ya kamata ka bari Mahaifin namu ya fara turo min wasiƙa cewa ya sallame ni daga wannan sashi na duniya, na taka na koma gida. Ko ba ka ganin hakan shine abin da ya fi kamata da darajar babban sarki? Ko kana tunanin kai ɗin za ka iya yanke masa shawara ne? Wataƙila ma ka fara tunanin yanzu ka girma, ka fi uban naka fahimta. Haka ne? Mu haɗu a karatu na gaba.